Shin ko kun san dalilin da yasa rabon shinkafa ya zama babban batun da ya haifar da cece-kuce a azumin bana? Ku zo ku ji. A duk lokacin azumin Ramadan, raba kayan tallafi ga al'umma abu ne da aka saba gani a sassa da dama na duniya. Amma a bana, shinkafa ta zama abin da ya fi ɗaukar hankali a arewacin Najeriya, har ta haddasa muhawara a siyasa da kuma masana'antar fina-finai. Me yasa shinkafa ta zama babban batu a wannan lokaci? A wannan azumin, raba shinkafa ga jama'a ya ƙaru sosai daga ɓangaren 'yan siyasa da wasu fitattun mutane. Amma yayin da wasu ke yabawa, wasu kuma akasin hakan ne. Abin da ya haifar da cece-kuce saboda wasu na ganin tallafin bai wadatar ba, yayin da wasu ke ganin bai dace ba. Cece-kucen sun fi ɗaukar hankali bayan rabon shinkafar da sanatan Kano ta Kudu, Sulaiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya yi wasu yankunan da yake wakilta. Wasu daga cikin jama'ar mazaɓar da yake wakilta sun yi martani mai zafi, inda suka ce, "Ka ɗauki shinkafar ka kai wa 'yan Sumaila domin su ma bata ishe su ba." Bayan haka, sanatan ya fito ya bada haƙuri ga wasu 'yan jam'iyyar APC a yankin Albasu sakamakon ruɗanin da ya taso yayin rabon tallafin. Rahotanni sun nuna cewa irin wannan lamarin ya faru a jihar Jigawa, inda Lamara Sule Gunya ya ce ya mayar wa ɗan majalisar tarayya mai wakiltar ƙananan hukumomin Haɗeja, Auyo da Kafin Hausa, Honorable Usman Ibrahim Kamfani Auyo shinkafar da ya bashi. Ba a siyasa kaɗai ba, har ma a masana'antar fina-finan Hausa ta Kannywood shinkafar ta zama jigo na muhawara. Yayin da jarumi Nuhu Abdullahi ya raba shinkafa ga wasu jarumai, wani ɗan masana'antar Muhammad Adamu Bifa ya soki matakin, yana cewa Kannywood ba shinkafa take buƙata ba, ya ƙara da cewa tallafin shinkafa ba shine mafita ga masu ƙirƙira ba. Ya kamata a mayar da hankali kan bunƙasa sana'o'insu. Wasu jaruman sun kare kansu kan karɓar shinkafar. Jarumi Abale ya ce ya karɓi shinkafar ne domin taimakawa wasu daga cikin yaran da ke ƙarƙashinsa da ba su da ƙarfi. Yana mai cewa shi kanshi bai kai shinkafar gidansa ba. A gefe guda kuma, jarumi Garzali Miko ya ce shi yanzu ma ya fara karɓar shinkafar. Me yasa batun shinkafa ya ja hankali? Batun ya ɗauki hankalin jama'a saboda ya taɓo muhimman tambayoyi. A taƙaice, shinkafa ta zama alamar muhawara a wannan azumin tsakanin taimakon gaggawa da kuma buƙatar tallafi mai ɗorewa. Wannan ne yasa batun ya mamaye tattaunawar siyasa, kafafen sada zumunta. Shin rabon kayan abinci shine mafita ga talakawa? Ko kuwa ya kamata a mayar da hankali kan tallafin da zai samar da aiki da dogaro da kai? Ku bayyana mana ra'ayoyinku.